Rahotannin mako daga Fa'ida TV. A rahotannin wannan makon za ku ji martani da Ibrahim S. Kabara ya maida wa ƙaramin ministan ƙwadago, wato Festus Keyamo. Sannan za ku ji rahoto akan irin tallafin da gwamnatin jihar Kano na scholarship zai kasance. Za ku ji yadda wani ibtila'i da ya sami wasu jama'a a garin Ajingi. Iran ta kashe mata a wannan shekara fiye da kowace ƙasa a duniya, kuma akasarinsu ana zargin su ne akan kashe mazajen nasu. To ga cikakkun rahotannin namu a wannan lokaci. Malam Ibrahim S. Kabara ya maidawa ƙaramin ministan ƙwadago Festus Keyamo akan ikirarin da ministan ya yi akan yajin aikin malaman jami'a, inda yake cewa ba za mu yadda wani ɓangare ɗaya tak na harkokin ƙasar nan ya tursasa mu mu ciyo bashin naira biliyan 1,000 da biliyan 200, wato tiriliyan 1.2, don biya masa buƙatunsa na hidimomin yau da kullum ba. Bayan kuwa duka-duka kuɗin shigar da muke samu bai fi tiriliyan 6.1 ba. Kuma gashi muna da ɗimbin ayyuka na hanyoyin mota, asibitoci da sauran wasu abubuwa da muke da buƙatar ginawa. Ko kaɗan hakan ba za ta saɓu ba, kamar dai yadda jaridar Vanguard ta ranar 6 ga wannan watan na Agusta ta rawaito. Malam Ibrahim S. Kabara ya ce, haƙiƙa ba yau ƙungiyar malaman jami'a ta ASUU ta fara tsunduma yajin aiki ba. Tun a zamanin mulkin soja ASUU take tsunduma yajin aiki idan ta kama. Don haka ba wannan gwamnatin kaɗai za a zarga da nuna halin shakulatin ɓangaro ga ɓangaren ilimi ba. A wannan lokaci shugabannin ƙasar nan suna gasa wa ɗaliban jami'o'in tarayya da na jihohi da jimlarsu ta kai 98 aya a hannu sakamakon yajin aiki da malaman jami'a suke yi da yanzu ya haura kwana 175. Idan ba a manta ba, a ranar 19 ga watan jiya, kafar yada labarai ta Nairametrics ta ba da labarin cewa shugaban ƙasa ya bai wa ministan ilimi Malam Adamu Adamu wa'adin sati 2 ya kawo ƙarshen dambarwar da ke tsakanin gwamnati da ASUU. Ko da yake a washe gari mai magana da yawun fadar shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya ƙaryata labarin na Vanguard. To amma mu ajiye wannan batu, mu koma akan rashin amincewar minista Keyamo akan ciyo bashin naira tiriliyan 1 da miliyan 200 don biya wa ASUU da kuma ma'aikatan jami'o'i bukatunsu. Ai ba sai gwamnati ta ciyo bashi ba. Ina naira tiriliyan 1.5 da aka wawure su daga hukumar lura da sufurin jiragen ruwa NIMASA, wadda kafar labari ta Najeriya Watch a ranar 25 ga watan 5 na wannan shekarar ta ce an bi diddigi an gano a bankin Fidelity Bank aka zuba su. A ɗauko su a biya buƙatun ASUU mana. Kuma ai ciyo bashi ba baƙon abu bane a Najeriya, ya zama hanji da duk inda aka ciyo ba wani abin arziki ake yi wa 'yan ƙasa da shi ba. Duk ma ka bar wannan zance na ciyo bashi, ai ba wani sabon abu bane a Najeriya. Lokacin da Obasanjo ya karɓi mulki a shekarar 1999 ya tarar ana bin Najeriya dala Amurka biliyan 28 na bashin ƙasashen waje da kuma naira tiriliyan 2 da miliyan 176 bashin cikin gida. Shi kuma Umaru 'Yar'aduwa ya karɓi mulki ne da bashin dala biliyan 2 da miliyan 110 na ƙasashen waje da kuma na tiriliyan 4 da miliyan 550 bashin cikin gida a kan Najeriya. A sanda ya rasu a 2010 bashin ya kai dala biliyan 2 da miliyan 580.
Shi kuma shugaba Buhari ya gaji bashin dala biliyan 7 da miliyan 300 na bashin ƙasashen waje da kuma naira tiriliyan 41 da miliyan 600 daga gwamnatin Jonathan. Hasashen wannan gwamnati ta Buhari kuma ya zuwa wata 6 na wannan shekarar, bashin ƙasashen waje a kan Najeriya ya yi tashin gwauron zabi zuwa dala biliyan 28 da miliyan 570. To me ya sabo a ciki? Sai dai duk wannan ɗimbin bashi da aka ciyo da sunan yi wa ƙasa ayyuka bai inganta matsayin jin daɗin 'yan Najeriya ba. Cajin batir ya yi ƙasa ainun. Bai kamata don an nemi gwamnati ta ciyo bashi ta biya buƙatun ASUU don jami'o'in gwamnati su amsa sunansu na jami'o'i ta yadda za a samar da ingantattun matasan da ake sa ran su zama nagartattun shugabannin ƙasar nan zuwa gaba, abin ya zama abin suka ba. Ibrahim S. Kabara ya ƙara da cewa, to Oga Festus Keyamo, idan ba ka son a ciyo bashin tiriliyan 1 da miliyan dubu biyun don ceto ilimin jami'a daga taɓarɓarewa, to ka tsaya mana mu iyayen ɗalibai mu karɓo wannan bashi daga babban bankin ƙasa mu zuba kuɗin a jami'o'in gwamnatin 'ya'yanmu su koma su ci gaba da karatu. Shin ka tsaya ka yi nazarin illar da wannan yajin aiki yake wa tattalin arzikin ƙasar nan kuwa? Dubun dubatar mutane da suke mu'amala da ɗaliban jami'a da malamansu da su kansu jami'o'in ne harkokinsu na sana'o'insu da kasuwanci suka sami tasgaro a sakamakon wannan yajin aikin. Baya ga asarar awa 1,038 da karatu da ɗaliban jami'o'in gwamnatin tarayya 49 da na jihohi su ma 49 suka yi, sai 'yan tireda da 'yan kasuwa da masu shaguna da masu sai da abinci da masu sai da shayi da indomi da masu keke napep da sauransu da suka sami tasgaro a hanyoyinsu na samu. Wannan ba ƙaramar asara ce ga tattalin arzikin ƙasa da wannan yajin aiki da a yanzu ya haura kwana 175 ana yin sa ya haddasa ba. Me yasa aka yi buris da buƙatun ASUU? Dalili shine 'ya'yan masu hannu da shuni da manyan jami'an gwamnatoci ba a jami'o'in gwamnati suke karatu ba. A jami'o'i masu zaman kansu da kuma na ƙasashen waje suke karatu. 'Ya'yan talakawa kuwa ko oho. Kullum irin waɗannan jami'an gwamnatoci suna zirga-zirga ƙasashen waje don halartar bukukuwan saukar karatun 'ya'yansu. Kaico, Allah sarki talaka, bawan Allah, Allah ka kawo wa Najeriya ɗauki. Ya Allah ka kawo jami'o'in gwamnati a Najeriya ɗauki. Wannan shine rahoton da Malam Ibrahim S. Kabara ya mayarwa da ministan ƙwadago Festus Keyamo martani. Rahoto Lami Sumayya Murtala. To a yanzu kuma bari mu koma ga wakilinmu Fa'ida TV Mubarak Awal Unguwa Uku da rahotonsa na yadda gwamnatin jihar Kano ta kasafta yadda za a ba da tsarin scholarship. Mubarak, gare ka.
Gwamnatin jihar Kano ta zayyana yadda rabon ba da tallafin karatu na scholarship zai kasance. A kwanakin baya ne dai aka siyar da katin ba da tallafin karatun, wanda kuma yanzu gwamnatin ta ɗauki gabarar biya. Honorable Abubakar Zakar Habu PA, shugaban ƙaramar hukumar Tarauni, mamba ne a kwamitin da gwamnatin jihar Kano ta kafa domin tallafawa ɗaliban jihar Kano, ya yi wa Fa'ida ta Kowa TV ƙarin bayani, ga kuma abin da yake faɗi.
Ta ga wane ne ya cancanci ta bashi, domin akwai ka'ida na yadda ake ba da tallafin karatu. Wannan ka'idodin shine ka zamanto ɗan asalin jihar Kano. Na biyu kuma ka zamanto ɗalibi wanda yake karatu na diploma ba na pre-ND ba, wanda yake karatu ba na certificate ba, ko NCE ko diploma ko HND a cikin tsarin jadawalin karatu da muke da na cikin gida, ma'ana ko a makarantar da ya zamanto tana jihar Kano ko a wajen jihar Kano. Misali, kana yi a Zaria ko kana yi a Abeokuta ko kana yi a Niger, in dai kai dan asalin jihar Kano ne, to aka tabbatar cewa kai dan asalin wannan jihar ne, aka tantance ka kuma kana yin wannan karatu, hukuma za a baka takarda ta shaida cewa kana daga cikin wanda aka tantance, sannan kuma a baka tallafi. So kamar yadda ka sani, a lokacin da nake mun sai da katin neman wannan tallafi, kamar yadda dama haka ake yi a wannan hukuma, kuma mun yi screening kamar yadda haka ake yi. Bayan screening ɗin da muka yi, kowane ɗalibi, ina matsayin babban sakataren wannan hukuma, an buɗe ma file.
Wanda da wani lokacin zaka tarar babu irin wannan, amma kowane ɗalibi an buɗe masa fayil, hukuma tana da tarihinsa cewa yana daga cikin wanda ya cancanta zai amfana da wannan tallafi da gwamnati za ta bayar. A kasancewar tsarin da muka yi na ganin cewa an taimaka wa ɗalibai, sai ya zamanto mai girma gwamnan jihar Kano bayan ya ƙara naɗa wani babban sakatare, wannan sakatare na hukuma ya gamsu da tsarin da muka ɗauko, shi ma ya ci gaba da tafi da aikinsa a irin tsare-tsaren da muka fara a lokacin ina matsayin sakataren zartarwa na wannan hukuma. Yawanci in za a zo, saboda yawan ɗaliban da za a tallafawa a wannan shekarar sun bambanta da na tun da aka kafa hukumar a shekara 53 ɗin nan, ba a taɓa yin shiri irin wannan ba, kuma ba a taɓa samun ɗalibai masu yawa da za su amfana da wannan tallafin ba kamar wannan lokaci. A lokacin da aka sai fom na neman tallafi, an buga fom ɗin nan guda 60,000 a jihar Kano. Amma wannan fom ɗin guda 60,000, a ƙarshe an tantance mutum 44,000 da wani abu da wajen 800, kusan mutum 45,000 su ne wanda aka tantance a matsayin hukuma wanda za su samu wannan tallafin. Hanyar tantance su ɗin nan kuwa an yi ne a makarantu, amma a matsayin jadawalin ƙananan hukumominsu. An raba su gida biyar. Me an raba su gida biyar ƙarƙashin tsarin masarautu na jihar Kano da muke da su. Mai girma gwamna ya ce zai ƙara kaso 50, wanda wannan kaso 50 ɗin sama da shekara 17 ba a ƙara tallafin ba, ana bayarwa a haka. Ya zamanto yanzu mai girma gwamna ya ƙara kaso 50 akan abin da ake bayarwa. Da mafi ƙarancin scholarship da ake karɓa 7,000, amma yanzu mai girma gwamna ya ƙara, maimakon mutum ya karɓa 7,000 zai karɓi 12,500. Kaga an ƙara.
To an gaida Mubarak Awwal Unguwa Uku. Kar ku manta cewar wannan rahoto na mako yana zuwa muku ne ta gidan talabijin ɗin Fa'ida ta Kowa. Ibtila'in da ya faru a garin Ajingi har ya yi sanadiyar rayuka. To yanzu ga cikakken rahoto daga wakilin Fa'ida TV, Jabir Ali Dan Abba.
Wani ibtila'i ya afkawa al'ummar garin Ajingi a ta dalilin ruwan sama da ake samu a faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Tun da fari dai mazauna garin na Ajingi, wannan iftila'i ya riske su ne ta hanyar rugujewar gidajensu ne, tare da samun raunuka ga wasu daga cikin al'ummar yankin. A gefe guda kuma da dama suka jikkata. Duk wani mai imani idan ya ga wannan al'amari sai ya yi matuƙar tausayawa al'ummar garin Ajingi da suke bayyana wa Fa'ida TV yadda al'amarin ya kasance. Wasu da abin ya shafa sun ce akalla sama da gidaje 400 ne iftila'in ya faɗawa.
Sunana Ɗayyaba Abdullahi. Allah dai ya kawo sanadin wannan ruwa, ɗakuna guda biyu sun faɗo yarinya ta, Allah ya mata rasuwa. Babu iska, ruwa ne kawai da aka dinga yin sa kusan kimanin awa 40 za mu ce da wani abu.
A Bafura Hudu ana ruwan sama, to ginin ya taho, ya taho, matata ta ji ginin ya motsa, ta tuwo da yar bulan ya faskaro ya bugi yarinyar, yarinyar take ta mutu a gurin.
Dr. Sale Aliyu Jili shine shugaban hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Kano. Ya bayyana matsayarsu da ma irin taimakon da suka kai wannan yanki.
Mun zo ne domin na farko mai jajantawa waɗanda suka sami kansu a harkar rusau ɗin nan wacce ta faru a wannan karamar kuma su 495, sannan kuma mai ta'aziyya ga mutum uku da kuma mutum ɗaya wanda ya sami raunuka a sakamakon wannan abu. So waɗannan mun zo musu da kayayyaki na taimakawa gwargwadon abin da za a kawo musu, wanda suka hada da shinkafa da masara da kwanon rufi da kusa da katifa, fulalluka da man girki da sauran kayayyaki dai. Amma sauran waɗanda suka samu kansu a cikin wannan yanayi, mutum 495, muna nan mun ɗauki rahotanni da duka abubuwan bayanai da muke buƙata domin mu tura gwamnati wajen ganin yadda za a taimaka musu.
To Allah ya kyauta ya kuma kara afkuwar hakan a nan gaba. Jabir Ali Dan Abba, Fa'ida TV.
To an gaida Jabir. Yanzu rahotonmu na ƙasar Iran da ta kashe mata a wannan shekara da ya fi kowace ƙasa a duniya, kuma akasarinsu ana zargin su ne don sun kashe mazajensu. Ga cikakken rahoton daga bakin Aisha Abdulrahim Muhammad.
Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun bayar da rahoton cewa ƙasar Iran ta kashe mata a wannan shekara fiye da kowace ƙasa a duniya, kuma akasarinsu ana zargin su da kashe mazajensu. A ranar Laraba, 3 ga watan Yulin shekara ta 2022 aka rataye mata uku daga cikin mata 32 da ƙasar ta zartarwa hukuncin kisa, inda ɗaya daga cikin matan da aka rataye, wato Soheila Abadi, ta bayyana cewa an yi mata auren wuri ne a lokacin tana da shekara 15 da haihuwa, bayan sun kwashe shekaru 10 da aure. Wata rana hatsaniya ta haɗa ta da mijinta, ita kuma ta kashe shi. Masu fafutuka sun ce yawancin shari'o'in sun shafi batun cin zarafi a cikin gida, amma kotunan Iran suna yawaita yin watsi da irin wannan batu idan sun zo yanke hukunci. Babu cikakkun alƙaluma kan mutanen da aka zartarwa hukuncin kisa, domin kuwa hukumomi a Iran ba sa sanar da dukkan bayanai game da zartar da hukunce-hukuncen kisa a ƙasar. Aisha Abdulrahim Muhammad, Fa'ida TV.
An gaida Aisha Abdulrahim. To duka-duka rahotannin namu kenan na wannan mako wanda ya zo muku daga gidan talabijin na Fa'ida ta Kowa. Sai kuma idan Allah ya kai mu wani satin za ku sake jin mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin duk waɗanda kuka ji muryoyinsu, wato Lamis Mai Murtala da kuma Aisha Abdulrahim Muhammad, sai Mubarak Unguwa Uku da Jabir Ali Ɗan Abba, nake muku fatan alkhairi, sai mun sake kasancewa.